Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da wani abu mara daɗi da ya faru a jihar Sokoto a ƙauyen Gorau da ke ƙaramar hukumar Gwaranyo. Wannan abu ne wanda ya ɗauki hankali kuma yake ta yawo a social media, shine hatsarin jirgin ruwa wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. Wanda zuwa yanzu a lissafin da aka yi kusan sama da mutum 50 sun mutu kamar da aka ce. Amma ta ƙididdigar daidai da zuwa lokacin da nake lissafin abin da ake faɗi an ceto, duka duka mutum huɗu aka ceto. To waɗannan mutane guda huɗu da aka ceto, daga jiya na fara bibiya abin zuwa yau ban ƙara jin wani rahoto da ya ce an ceto wasu ba. Ba wai dan babu ba, ni ne Allah bai sa na gani ba, ina zato. To idan har Allah ya sa an ceto wasu daga jiyan zuwa yau, to in ka duba adadin mutanen da aka ce suna cikin jirgin, an ce saboda mutum 70 ne. To idan iya adadin waɗanda aka ceto guda hudun nan ne, kenan aƙalla mutum kusan 70 ne suka mutu. Idan kuma an ceto wasu da yawa bayan nan da ransu, to kaga adadin yana iya tsayawa akan mutum 50 ko 50 da ɗoriya. Tare da cewa daga jiya ma wasu guraren suna cewa, wasu kafin yaɗa labaran suna ambatan mutum 40. To ko ma dai menene mai faruwa ta riga ta faru, qad waqa'atil waqi'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sake tsarin Allah subhanahu wataala da sake faru hakan. Abin bai daɗi ba a ƙaramar hukumar Gwaranyo. Mutane ne sama da mutum 70 suka yi overload, suka hau jirgi a wannan lokacin na damuna, lokacin da dama-damai, dams suke cika. Idan dam ya cika zai ainihin yi ambaliya ne galibi ya kwara ya cikin fadamu, wannan yana janyo ana samun matsaloli. Wannan shine abin da ɗan majalisa ya faɗa, ya ɗora laifin abin da ya faru kacokam akan gwamnati, saboda an daɗe ana kiran gwamnati da ta yashe musu dam ɗinsu, ta yashe musu dam ɗinsu, amma ba a yashe musu dam ba. To duk lokacin da damuna ta zo, ruwan yakan ainihin yi ambaliya, ƙarshe haka tana iya kasancewa. Bar mu saurari saƙon jaje da ta'aziyya da ya tura ɗan majalisa mai wakiltar yankin, yana mai kokanta akan gwamnati ta yi biris bata yashe dam ba, ga irin mummunan tsautsayin da hakan ya haifar.
Na farko muna jajanta al'ummar mu da rashin da muka yi. Na biyu kuma muna son mu shaida wa gwamnati inda aka fito mun yi kiraye-kiraye, wannan gulbin namu da dam ɗin da muke da shi, abun fa ya citira, gulbin ya riga ya cike, baya ɗiban ruwa su gudu yadda ya kamata. Dam ɗinmu kuma ya riga ya toshe. Mun yi kira haka gwamnatin tarayya, ina ɗan majalisa na yi kira gwamnatin tarayya da su zo a yashe mana dam ɗin nan, abun ya citira. Yanzu kuma gulbinmu shi ma ya cike. Abin da muka buƙata, irin lokutan nan na August, September, in ruwa suka yi yawa, to ruwan da dam ya ɗauko ba sa iya zama a dam, sai kuma an sako su a gulabe. To inda an yashi dam ɗin, dam ɗin fa an yi shi ne dan ɗaya a aje ruwa. To tunda bai iya aje ruwan, in suka shiga dole sai an sako su. To mu kiran mu a zo a yashe muna dam, ya zan duk ruwan da suka shigo dam suna iya zauna, shi kuma gulbin mu ya zan ana sako mai ruwan da kawai an na amfani, ba ruwan da za su zo su cika mana fadama ba, su kuma jawo mana hasarurrukan rayuwa da dukiyoyi. Wannan shi abin da za mu ƙara kira ga gwamnati. Wannan kira yanzu ya zama dole, in dai an yadda mu 'yan ƙasan nan ne, to a kalle mu da wannan buƙatar tamu, a zo a yashe muna wannan gulbi namu, kuma a zo a yi muna yason wannan dam namu. Tun kafin a haihe mu an kai wannan dam. Dam ɗin nan mun kalle shi da idanunmu ya sha bushewa, har motoci sun sha bi ciki. Kuma dam ɗin nan shi yake aje ruwan Katsina, shi yake aje ruwan Zamfara, kuma shi yake aje ruwan sassan Sokoto. So in ba a yashe wannan dam ba, to ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali ba a duk lokacin da wannan watan August da September sun ka kama. Saboda haka Allah ya ji kan mamatanmu, kuma Allah ya ba mu haƙuri. Babu.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama. Gabanin mai bayani game da hakikanin abin da ya faru, mun saurari jawabin dan majalisa, yana mai faɗin kusan musabbabi na wato abin da ya janyo hatsarin. Duk da cewa idan muka duba taɓara mabuta mai bisawo, ko da an ɗora gwamnati laifin ƙin yashe dam wanda ya janyo dam ya yi ambaliya, to za a ɗora laifi akan mahukunta jirgin su waɗanda aikinsu ne. Bai kamata a ce a matsayin su na waɗanda aikinsu ne, sana'ar su ce ba, su kasa gane cewa a irin wannan yanayin dam ya cika, ruwa ya ambaliya, hawa jirgin zai iya zama hatsari. A irin wannan lokacin ita ma gwamnati laifinta kin wato hana zirga-zirga. Kyautuwa a ce duk lokacin da damuna ta zo, dam ya irin wannan ambaliya din, to abin da ya kamata a yi, a hana ma hawa kwale-kwale. Duk wanda zai tafiya ya bi ta kan tudu komai nisan wajen. Sai kuma laifin su mutanen ta fuskar kasancewar mutum yana kallon ruwa na ambaliya ya je hau teku, sai dai kawai Ba za a ɗora musu laifi ba an duba cewa ba su da ilimin abin. Musamman ana cewa mafi yawan wanda wannan abu ya ratsa da su, mafi yawan su mata ne da yara ƙanana, ko kuma yara ne ƙanana 'yan shekaru 10 zuwa 15, wanda ya ratsa da mata da ma wasansu. Mutuwar kimanin mutum sama da 60 ko mutum sama da 50 ko kusan mutum 70 ba ƙaramar musiba ba ce, banda kashe-kashen ta'addanci da 'yan ta'adda ke wa yankin tsawon lokaci. Da haka wannan labari ne mai tada hankali, mai matuƙar haifar da damuwa. To dama dai akwai wasu hadisai waɗanda malamai sun yi maganganu a kansu, waɗanda suke nuni da haramcin ma shiga teku gaba da irin su la yarkabul bahra illa hajjun aw mu'tamirun aw ghazin fi sabilillah. Kar wanda ya hau teku sai wanda ya san yaƙi zai tafi, wanda zai tafi hajji ko umra ko ne zai tafi yaƙi domin ɗaukar ma Allah, sai zama bisa darura tafiya irin wannan a iya yi. Amma hadisi ne da malamai sun da'afa shi, hadisi ne da bai inganta ba. Galibi malamai sukan koro wannan hadisin a sharhin hadisin wannan wato kunna narkabul bahra wa kana ma'ana al-qalil min al-ma afana tawadda'u bi ma'il bahr, manzo Allah ya ce huwa tahur ma'u al-hil maitatuhu. Narkabul bahra a nan galibi malamai sukan koro hadisan tare da bayanin cewa hadisan ba ma su inganta ba, waɗanda suke magana akan karhanci ko haramci na shiga teku. Sai dai akwai wani hadisi wanda shi ma dai yana da an yi maganganu akan sa, amma dai wasu cikin malamai sun inganta ko sun hasana hadisin, cewa in an haɗa majmu'ut turuq hadisin zai iya kaiwa daraja ta inganci. A taƙaice dai ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne hasan. An samu rauni ne ta fuskar raunin hadda ta wasu daga cikin masu ruwayar hadisin, ta wasu bangarori da wasu 'yan matsaloli da aka harhaɗa, to ya nuna cewa Annabi ya faɗa kenan. Wannan wani abu ne da malaman hadisi sun sani, ɗaliban ilimin hadisi sun san abin da ake nufi. Idan a magana ta tabbata daga Annabi, to ba a kore ta. Akwai wacce ta tabbata ta hanya mafi ƙarfi, saboda mai waɗanda suka rawaito bayan amintattu ne, suna da cikakkiyar hadda. Shi kuma wannan a cikin isnada akwai waɗanda wancan yana da ɗan mantuwa, wancan yana da yan kusakurai in yi magana. To kaga in ka har haɗa ruwayoyin guri guda zaka ce to gaskiya ne, tunda su masu gaskiya ne. Dama tsoron ko sun yi kuskure ne zai sa a raunata hadisin. To amma tunda ya zo ta hanyar hanyoyi da yawa, zai zama hadisi wanda yake ingantacce. Ala iyalin hadisin sun ce hasan ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man rakibal bahra idza tajja faqad bari'at minhu dhimma. Wanda ya hau teku a lokacin da tekun yake ambaliya, kumfar teku ta kada a irin wannan lokacin, igiyar ruwa na kada, ya ce zai hau, to taimakon Allah, kariya Allah ta kuɓuta daga gare shi, ma'ana ta barranta, ba zai samu kariya Allah ba. Duk abin da ya faru da shi, shi ya kansa. A wata ruwa ya ce man rakibal bahra idza inda irtiyajihi famata faqad bari'at minhu dhimma. Wanda ya mutu a lokacin da ya ga igiyar ruwa ta taho, ya je hau teku, ko igiyar ruwa ta kada, ko teku yana ambaliya yana tunkoro, kawai sai je hau ruwa ya ce zai tafiya, in ya mutu to taimakon Allah, ma'ana dai shi ya kamar yawa kansa, yayi kisan kai, ya kashe kansa ne, yana kallon halaka ya je hau kansa. Wannan yana ce addini ya hana mu ganganci, addini ya hana mu kasada. To da wannan kenan yana daga cikin kuskure mutum a irin wannan lokacin ya je ya hau jirgi bayan ya san lokacin damuna ne kuma ruwan nan yana yin ambaliya. Haka idan suna sane sun yi ganganci, idan ba sa sanin masana akan abin su suka yi babban ganganci, ko za su karɓi wani kaso na alhakin wato sanadin salwanta waɗannan mutane a wajen Allah in har suna sani, domin ganganci ne da lamarin al'umma. Idan wasu ƙasashen ne ma za a hukunta su. Da jimawa mun yi tsokaci, na ji shekara 1 da ta wuce ko shekara 2, a ƙasar Koriya ta Arewa aka zo aka yi wata ambaliyar ruwa ya ci gidaje. Kawai dalilin ambaliyar ruwa aka zo aka tattaro mahukunta masu kula da dam ɗin, kusan mutum 30 duk sai da ya kashe su. Kim Jong Un sai da ya kashe su gaba ɗaya, gaba ɗaya an kashe su, an yanke masa hukuncin kisa, ya ce saboda ba su kula da aikin su yadda ya kamata ba. To ko da dai hakan bai dace a yi haka ba saboda mutum ya kuskure, abu ne da wala Allah sun iya bakin ƙoƙarin su, kaddara ce, kaddara ce. To amma dai ya kake gani ƙasar da suke irin wannan, zai yi a haka da gangan ko a yi sakaci saboda kawai a samu kuɗi? Ala halin mai faruwa ta faru. Bari mu tsokaci game da yadda abin ya faru tare da saka muku wani bidiyo wanda ya nuna yadda aka riƙa tsamo gawakin waɗannan mutane. To gabanin saka bidiyon, bari mu ji yaya abin ya faru. Kamar da rahotannin ke cewa, waɗannan mutane sama da mutum 70 sun hau wannan jirgi ne da kusan misalin ƙarfe 8:30 na safe. Sun fito ne da nufin za su je noman shinkafa a gonakin da ke hayin ruwan. Mafi yawan waɗanda cikin jirgin yara ne 'yan shekaru 10 zuwa 15, kuma sun tafi ne banda su da kuma wasu manya ma, sun tafi ne da nufin za su yi aikin gona, wanda ya haɗa da masu gonar a cikin jirgin, har da ma mai gari shi kansa hakimi yana ciki, wala shi ma da rasa gonakin. To za a je a kai su ne su yankan shinkafa, lokaci yayi za su je su yi aikin noma na shinkafa a dazuka a cikin gonaki. Musamman a irin wannan lokacin, idan aka ce an yi irin wannan gangaman za a je a yi, ga dukkan alamu tun da yankin su ga yadda yake da matsalar tsaro, wala Allah an ganimanci lokacin da ake ganin an samu damar da za a iya yi din, an dan samu tsaro na wucin gadi ko an samu wani lamuni da dai sauran wasu abubuwa da za su iya sa su ga, to kowa zai ga wanda ya je wannan aiki. An daɗe ba a fita ba, wala Allah matasa, wala Allah kuɗi babu kuɗi, ana neman abin kashewa. Ala ayi halin dai an tafi gona, kaddara ashe ajali yake kira.
To kuskuren da aka samu, overload. Kullum muna faɗi, jiragen ruwa suna yawan samun hatsari ta dalilin overload. Mun yi tsokaci akan hatsarce hatsarcen jirgin ruwa, ina ji ya kai sau 5 a cikin wannan tashar tamu. To duk sanda zamu yi tsokaci, mukan yi magana akan cewa overload yana daga cikin manyan sababan da suke janyo hatsarin jirgin ruwa. Yanzu mutum kusan 70 a wannan jirgin ruwa, a duba a gani mutum nawa yake iya ɗauka. A dokar shi mutum nawa aka tsara zai ɗauka? Idan ya adadin ya haura, ba shakka mahukunta jirgin suna da wani alhakin na yin overloading. Wannan kullum gwamnati tana faɗa da mutane ko a motocinsu akan overload, domin overload yana iya bayuwa ga irin waɗannan miyagun hatsarce hatsarcen. To kuma dai menene mai faruwa ta riga ta faru, sun hau wannan jirgi suna cikin tafiya, kaddara ta zo musu. Zuwa yanzu ban samu wasu bayanai da suke nuna cewa sun daki wani dutse ko wani abu ba. Abinda rahotannin ke cewa jirgin kifewa yi da su, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar mutane kusan sama da 50 ko sama da 60 ko kusan 70, ya danganta ne yanayin adadin da aka samu aka ceto daga baya kamar da muka faɗa. Wanda abin tausayi har da wasu 'yan gida mutum 11, mutum 11 duka 'yan gida ɗaya ne, gaba ɗaya sun gama gidan gaskiya, yayin da wasu su kuma mata ne. To kamar da muka alƙawarta muku, akwai bidiyo wanda ya nuna yadda ake tsamo gawawakin su daga ruwa. Bar mu saka muku bidiyon tare da canja masa fasali.
A daidai wannan lokacin gashi an ɗauko iya gawawwakin da aka samu ɗaukowa, wa'inda ga sunan cikin jirgi an yi ceto, inda za ku hango dandazon mutane a can kuma suna tarban idan Allah ya yi sa'a da za a samu wa'annan gawawwakin su iso.
Ta yawa masu kallo, Allah muku rahama. Na san tuni jiki yayi sanyi, hankali ya tashi, wal Allah wasu zubar da hawaye daga wannan bidiyo mai ban tausayi. Ba shakka dole uwa, kowace uwa za ta ji damuwa da jin wannan labarin. A ce ɗanki kin yi sallama da shi da safe, ya kin yi da shi, kin kwana tare da shi, ya tashi ya yi sallar asuba, ya yi wanka, ya wayi gari, ya ci abinci, an yi sallama, sai ka dawo, sai na dawo. Sun tafi sun hau jirgi, a tashar nan ana ta sallama da mutane, an yi lodi, yarki ce ko ɗanki ne, mijinki ne ko ɗanki ne ko yayanki ne ko ƙaninki ne ko ba naki, sun hau jirgi, an yi ban kwana. A cikin jirgin nan galibi kana hangen su, suna kan tudu na hangen su, suna hangen mutane. Wani yana chatting ma yana danna waya, wataƙila ɗabi'a mutanen mu ce ba su haƙura da wayansu akan ababen hawa. Ta yi wani lokacin ma yana chatting da wani a WhatsApp, a lokacin wani yana chatting wani a Facebook, ta yi yana duba wani abu da yake faruwa, kwatsam sai ji haka ta faru. Ba shakka akwai tashin hankali. Uwa tana cikin aiki a gida, kawai sai ta ji kira a ce an yi hatsari, jirgin da suwa da suka hau, ko kuma sai ta ce an zo ana cewa a karɓa da haƙuri, Allah shine mai bayarwa, shine mai karɓa, a yi haƙuri, wani Allah ya lokaci yayi, an samu hatsari. To a irin wannan yanayin, kafin ma labari ya zo wa mutum cewa da naka a ciki, ai jirgi kaza ya hatsari a guri kaza, za ga mutanen ƙauyuka suna gangami suna zuwa, musamman wanda ya san akwai nashi a ciki, a cikin fargaba. Mutum yana Allah Allah ya sa babu nashi, ko Allah ya sa a ceto nashi. Amma dai mai afkuwa ta faru, ba shakka mafi yawan mutanen da ke cikin jirgin sun halaka. Wanda aka ce ya tsira ɗin mutum huɗu, an ce daga ciki har da mai gari. Dama na ce muku da mai gari. To mai gari da taimakon Allah shi ma Allah ya sa an ceto shi, ya tsira daga wannan mummunan hatsari. To muna roƙon Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadar su, dan yana daga cikin sababban shahada wanda ya mutu a ruwa. Wanda ya mutu a ruwa yana ɗaya daga cikin sabba na shahada in mumini ne. Da haka muna roƙon Allah ya ji kansu, ya sa hakan ya zai masa shahada. Mutuwa ɗaya ce, kowa mutuwa tana wuyansa, ka shirya ko baka shirya ba, in lokaci ya zo zaka tafi. Ya Allah ka sa mu cika da imani, ka ba mu ikon yin abin da za mu haɗu da kai muna masu dariya, muna masu farin ciki, ba muna masu baƙin ciki da kuka da nadama ba, ya rabbal alamina. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.